Samun haihuwa ta tagwaye, kamar yadda ake mana laƙani da biyu kyautar Allah ce, sai wanda ya ga damar bawa a san da ya so, lokacin da ya so. Ba ma jin daɗi mu ga musamman su ga 'yan uwanmu tagwaye mata, sai an haife su sun taso komai iyaye su ne musu komai tare, amma sai sun zo munzalin aure sai ga Hassana wani ya zo ya aure ta, an yi wani waje da ita, Husaina wani ya aure ta, an yi wani waje da ita. Ko kuma ka gama an auri ɗaya ba a auri ɗaya ba, sai ɗaya ta hayayyafa sannan sai ga kuma an zo an auri ɗayar. Fi sabilillahi mun san komai da ka gani Allah shi yake tsarawa bayinsa abin da ya tsara musu, amma ba ma jin daɗi mu ga wannan alaƙar ta tun daga ciki ta rabu.
Saboda sanin kima da martaba da daraja da tagwaye suke da shi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware mana kwanaki 3 muke gudanar da wannan tarurruka domin mu gana da juna, mu gaisa, a yi zumunci, a kuma tallafa juna ga wanda suke an suna da neman wannan taimako ɓangaren ilimin da lafiya da ɓangaren samar da abin yi.
Mun zo jihar Kaduna ne domin mu taya 'yan uwan tagwaye buɗe sabuwar ƙungiya da za su yi ta haɗa kan tagwaye ta cikin wannan jiha.
Muna farin ciki da buɗe wannan ƙungiya mara misaltuwa a rayuwa.
Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma saka da alkhairi ya bata ikon yin komai yadda ya kamata.